Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani shirin namu na Mu Tattauna, inda a kowane mako dai mukan gayyato muku muhimman mutane mu kuma tattauna muhimman batutuwa da na jibinci wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A yau dai a cikin shirin namu mai albarka muna ɗauke da bakuncin darakta a hukumar wayar da kai ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Aminu Ibrahim. Ranka daɗe, muna maka barka da shigowa cikin wani shiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A tare da shi dai, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tattauna batutuwan da na jibinci lamarin, wato ɗabi'an nan da al'umma suke aiwatarwa na yin cikon kayayyakin gona domin samun ɗiba. Ranka daɗe, lura da cewar wannan hukuma taku tana faɗi tashi wajen ganin yin kira da wayar da kan al'umma dangane da aiwatar da tsare-tsare da kuma abubuwa da na dace, musamman irin rawar ganin da gwamnati ke yi na ganin cewa al'umma sun ji sauƙi kuma sun samu sawaba. Me za ka ce dangane da wannan ɗabi'a ta cikon kayan gona da al'umma ke yi?
To jama'a, assalamu alaikum. Ita wannan ɗabi'a ta cikon kayayyakin gona ta daɗe ƙwarai da gaske, ba tun yau aka saba yin ta ba. Sai dai matsalar da aka samu shekara 2 da suka wuce, irin matsalar da aka samu na ƙarancin ruwan sama, ya kasance cewa amfani bai kai ba. To mutane jin tsoron haka ɗin sai suka ta sayan kayayyaki, wasu don su yi amfani da su, wasu kuma suka saya ya wuce buƙatunsu don su saida kenan. To da tashin farko wake misali, abin da ake saida wake tiya 1,700. Da tiya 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 sai wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ga wake ya kai 5,400. Ninka har sau nawa. Gero wanda yake 900, sai ga shi ya koma 2,400. Abubuwa dai suka ta ninninka. To ganin haka ɗin sai mutane suka ɗauka cewa duk shekara ma na gadon shekara. To ma ka san shekara ba ta gadon shekara.
Ƙwarai, gaskiya.
To wasu sai suka amfani da wannan dama, Allah ya ba mu damina mai albarka bara, sai suka ta sayan wannan kayayyakin gona, su gero, masara, waken soya, shinkafa, farin wake da sauransu dai, su tashi, barkono, gyaɗa, suna ta ɓoyewa. Da zama cewa irin yadda abu ya faru shekarun da ya wuce, haka ma ya za a bana.
Ƙwarai, gaskiya.
To gwamnati ɗin ta shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya lura da cewa akwai yanayin da ake ciki mara kyau, to shine ya ba custom dama duk kayayyaki na cimaka idan za a shigo da shi, to kada a anshi custom duty. Yan kuɗaɗen nan na haraji.
Eh, na haraji da ake karɓa.
Yawa, don a samu abinci wadatacce, wadatacce, kuma farashi ya samu sauƙi.
Ƙwarai.
To sai ya kasance to an shigo, amma ko yanzu dai alhamdulillah ya yi.
Za ka ba za a ce kamar bara ba, ƙwarai.
Amma dai abin da ɗan kawo mana, ya kawo ma gwamnati cikas ɗin, har yanzu dai akwai masu cikon dai. Su suna nan sun aje. Suna nan suna zuma cewa abin ya tashi. To shine gwamnati ta damu ƙwarai da gaske cewa a haɗa da mutane cewa wannan ciko da ake yi laifi ne. Kuma ko ga musulunci ma, mun yi zama ranar Alhamis, limamai sun magana cewa babu inda aka ga ciko wanda mutum zai sai kayan gona ya aje har sai ya yi tsada ya saida.
Ya saida.
Amma duk in ka noma abinka da kanka, in ka aje, duk lokacin ka tashi saida, shi kenan, ba laifi ba ne. Amma dai ka sawo ka aje, kana takoken cewa abu ya ɗaga don ka samu riba. Wasu masu mai da abu sana'a. Duk abin da ka sai na abin da ake ce ma hoarding, babu sana'a cikinta. Kuma babu albarka ciki, saboda ana kaɗa al'umma cikin yawa. Akwai masu ƙaramin ƙarfi. Yanzu misali, wanda sai ya je ya biɗo ya ci, ce wani dai yanzu wahala yake. To ina kuma ga abincin?
Gaskiya.
Lebura misali zai je aikin 3,000. To idan wake ya kai 5,000, yana gama, mutum yana da 'ya'ya biyar ko bakwai, ya za yi? Kaga bai iya wannan. To wannan abu ya haifar da matsaloli da yawa, shekara 2 da yawa, mutane da yawa wallahi yunwa ta kashe mutane. To shine shugaban ƙasa ya ji abin ba daɗi, ya ba da dama a riƙa shigo da kayayyaki ba tare da haraji ba, kuma kayayyakin noma aka inganta su, su takin zamani, su iri, abubuwa dai ga su nan dai iri-iri dai dan dai a haɓaka. Kuma Allah da iyawa tai kuma Allah ya ba da damina dai mai albarka, kowa ya sani. Irin ruwan da aka yi bara dai, ai gaskiya, walillahi alhamdu, muna fata Allah shi maimaita mana irin shi kuma ya zama to mai albarka, ya kuma na bara ɗin ma albarka ma.
Ƙwarai, gaskiya ne.
To ta haka ɗin za ga cewa insha Allah, ka san shi abinci yana gaba da komi.
Ƙwarai.
Daga abinci sai lahiya, sai zaman lahiya. Idan babu abinci babu magana.
Kowa ya sani mutum bai rayuwa sai da abincin nan. To abincin ya zama wajibi. Duk da cewa abinci kala kala ne, amma dai cewa ita wannan cimaka ta zama wajibi, dole dai sai mutum ya ci. Ko da daɗi ko babu daɗi a dai ci. To amma a ce gabaki ɗaya ba shi saboda tsada, kuma fatara ta yawa ba a iya saye. To kaga an shiga wani yanayi mara kyau. To saboda haka shi ya sanya aka ce mu faɗakar da mutane da Allah su ji tsoron Allah kuma su ba da gudunmuwa ga kuma al'umma dai. Kamar dai mu nan dai Zamfara dai duk dai 'yan uwan juna dai ne. Hausa Fulani dai ne, duk dai tare dai muke. Kuma kowa yana son ci gaban kowa, kuma kasuwanci albarka ake nema ba dabara ba. Idan mutum ya ga yana da dabara tai, sai Allah ya bashi da dabara tai. Kuma ba tara gundaɗin kuɗi ba shine arziki, arziki shi daban ne, Allah ke yin shi, mai yin shi da sauransu. Saboda haka mutane su taka sannu, su sauƙaƙa, su rangwanta, su kiyaye waɗannan ɗabi'u na wannan ciko. Saboda kuma babban matsala ma da ake samu ita ce cewa idan mutane suka sai kamar wake haka, sai su sa hoda ta wadda adadinta sai ta wata 6, amma da an ji abu ya ɗaga kuma lokacin wannan ba ta kai ta lalace irin ai ganiya a ci gaba da amfani da kuma sai a kawo a saida.
abinci,
Sai ka ga mutane suna ci, cikin suna kumbura, cututtuka iri iri ana samu. To kaga irin waɗannan gabaki ɗaya dai abubuwan matsalolin da sun dai yawa da haka. Saboda haka dole a ɗan faɗakar da mutane, mutane su sani kuma su san cewa wannan abu ba daidai ba ne ba, kuma su sani gwamnati kuma tana da hanyoyin da za ta magance wannan abu. Amma tunda gwamnati ce mai tausayi, mai son talakawa, mai son kowa da kowa, za a faɗakar da mutane su sani, su ma san abin da ake ciki. Kamin abin ya abin gwamnati ta ɗauki mataki. Ka san ita dama hukuma dama uwar kowa ce, kuma ita ke da hukunci, kuma ita ke kawo duk wasu abubuwa da ikon Allah. To shi ya sanya muka shigo mu faɗakar da mutane cewa da Allah waɗannan ɗabi'a ta cikon nan dai gaskiya ba mai kyau bace ba. Mu da aka samu ga mu arewacin Najeriya, ga musulmai, ga al'ada, ga karamci da aka san misali ko kai wane ne kana iya zuwa wani ya ɗauko buhu ya baka, wani ya baka. To amma yanzu tunda abubuwa tsadar da rayuwa ta yi, kaga ba abu nan ba. Da wani kawai cefanen ma yake nema, amma yanzu kaga har da na abinci. To da wani za ka je? Da cefanen ko da abinci? Da abinci yana nan. Kawai kana zuwa ka ce da Allah wani baya da ce a je ka ɗauki rabin buhu, je ka ɗauki buhu guda. To amma yanzu ba, saboda yanzu an tsadatar da abu. Wasu abubuwa ba wai daga yanayi ba ne ba, daga mu kanmu ne wallahi.
Gaskiya ne.
Duk wasu abubuwa tsada da kake gani ba daga hukuma ba ne ba, daga mutane. Yanzu bari in baka misali. Fulawa ta sauko, sukari ya sauko, akwai rangwame na 20,000 20,000. Amma yanzu abubuwan da ba su sauko ba. Sai ka ga an samu ragin naira 20.
Naira 20. Amma yanzu da ƙarin idan 100 ne an ka yi,
nan da nan sai ka sai abu ya yanke, ya yanke, ya yanke, kuma kaga an ƙara, ka ce ai abu tsada ba. Saboda haka mu kanmu sai mun sauƙaƙa ma junanmu.
Gaskiya ne.
Sai mun kwatanta ma junanmu, sai mun lusar da mu junanmu, sai mun koma da ɗabi'o'inmu masu kyau da tarbiyyar da muka samu da irin na kaka da kakanni da zamantakewa. Mutane su sani cewa waɗannan abubuwa da mutane yake ga idan ba ba shi kuma Allah shi kuma yana hukunci bisa duk abin da mutum ya yi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kamanta ma kanmu, mu kuma san abin da ai daidai kuma mu kiyaye. Sannan kuma ita gwamnati idan ta gane duk abin ba abin nan ba, tana iya ma shigo da kayanta ma.
Kai tsaye.
Kai tsaye, ta cika ma ƙasar da abinci. Amma kamfani guda za a ba dama a ce ya shigo da abinci. Sai su shigo. Sai ka ga mutane kuma farashin sun yi asara. To ba kuma ba mu son kuma mutane masu su yi asara.
Gaskiya ne.
Ka gani ko asara ba ta da kyau ko ta sisi ce. So saboda haka shi yasa aka ce mutane su sani kuma su kiyaye, su ba da tasu gudunmawa a samu rangwame cikin al'umma. Yanzu ka ga misali, ga matsalar tsaro kuma ga matsalar tsada abinci. Abubuwa sun To ka gani ko dama kuma matsalar tsaro ɗin yana tare da kuma tsada abincin ma.
yawa.
Haka. Saboda wurin da ake noma da wurin ba shigowa yanzu. Saboda haka cikin ikon Allah da yanzu kuma Allah yana kawo sauƙi. Dama da ka ga tsanani to sauƙi na tafe.
Sauƙi na tafe, gaskiya.
Insha Allah. So shi yasa muke son a faɗakar da mutane su sani kuma su ba da gudunmawa. Mutane dama 'yan Najeriya ne masu kishi, masu ɗa'a, masu biyayya. Mun saba ga biyayya ga kakanninmu. Da kaka ma tsoho zai magana a ji. To kuma gwamnati ma ta magana a ji, malamai su yi magana a ji, sarakuna su yi magana a ji, masu ilimi su yi magana a ji. To shi yasa har yanzu waɗannan ɗabi'un dole sai mun sake dawowa tare da su. Idan muka dawo da su, insha Allah abubuwa namu za su yi daidai. Insha Allah, to kaji.
To ranka daɗe, bisa wannan hoɓɓasa da ita gwamnati ke yi na ganin an sauƙaƙa wa al'umma, musamman ta cire shi wannan haraji da duk abincin da aka shigo da shi, da kuma kusan irin ƙoƙarin kuma da kuke yi a naku fanni wajen wayar da kan al'umma. Me za ka ce dangane da yanayin so da yawa an ta magana cewa ai ma dalilin kamar sauƙin da aka ɗan samu shekarar ga, Yana da nasaba da kuma kamar ma shi abincin kai ne gwamnati ta shigo da shi?
Eh, ai shine kamar yadda na bada misali. Yanzu kaga misali, idan ana son shinkafa ta wadata a Najeriya, sai an samu ton miliyan 7.
Ton miliyan 7.
Ton miliyan 7. To yanzu ba yanayi mai kyau wanda ake samun noma a ko'ina da ko'ina. Duka nawa ake? Kaga misali, kaga Zamfara, Allah ya mana albarka, ƙasa ce mai albarka. Zamfara kanta tana iya ci da jihohi huɗu Najeriya. Zamfara kanta. Saboda irin noman da ake Zamfara. Kaga ai dama taken mu ne, noma shine abin alfaharin mu. To Zamfara duk irin abin da Allah yake ba bayi a ƙasa, Allah ya yi mana su. Duk abin da ake shukawa a duniya, in ka zo nan Zamfara sai ka samu yankin da ake yin shi. Kaga wani ikon Allah.
Eh, ƙwarai gaskiya.
Kaga yankin ma'adanai, kaga akwai.
Akwai.
Yankin da za a har abin nan doya ana yi. Nan in ka je wajen Tsafe ana doya.
Akwai Tsafe, eh, gaskiya Ana doya.
Amma yawan mutane su ɗauka Zamfara ba a abin nan. To har doya ma, kuma doya in ka je Sabon Hegi ne, sabon, ya sunan garin Hegi, garin nan. Doya da suke son saida ta yi wurin wanda ake kawo mana daɗi. Kuma ta gida ce. Saboda haka duk irin abubuwa, yanzu kaga misali, akwai wani bahillaci da muka hira da shi, yake ci, daga nan ya tashi saboda rashin tsaro ya koma Kano. Ya ce ciyawa ma da shanu ke ci, tamu ta yi ta can lahiya wallahi. Shanun ma.
Eh, ta
Ce ciyawa ta Zamfara wallahi ta yi ta wajen Kano lahiya.
Gaskiya ne.
Ya ce sai dai abubuwa daban ma sun ya bambanta.
Saboda yanayin ƙasa ce, tamu tana da kyau.
Tana da kyau. Haka Allah ya ma Zamfara ƙasar albarka. To kuma mutanen mu kuma ga kuma albarka ɗin. Amma saboda ɗabi'un mu yau da kullum, dama ka san abubuwa na ƙarshen zamani, dama sai an ɗan samu wasu na gini, wasu na daɗewa. Amma albarkar nan har yanzu dai tana nan cikin Zamfara, kuma ba hita za ta ba in Allah da. Kuma za ta dawo, kuma za ta ci gaba da dawowa. Noman nan da ake yi, wanda ko baka da komai za ka ci ka sha a Zamfara. Ka san abinci bai haɗa Zamfara.
Eh, gaskiya ne, ƙwarai.
A Zamfara ma a shekarun da suka wuce, in ka zo ka sallama mutum ka ce da Allah baka ci abinci ba, in ya baka abinci gani yake ma ka karrama shi.
Eh, ƙwarai gaskiya.
Ka mance ko? To Zamfara ne za ka je ka ga in dare yayi za ka ga gida gida ana hitowa da abinci.
Abinci bakin gida, kowa na zauna Ƙwarai, tabbas akwai wa'annan.
kowa ya ci, kowa ya ci. To kaga irin waɗannan abubuwa ɗabi'a ce mai kyau. Saboda haka idan aka bi, aka kula, aka bi, insha Allah addu'a ta ci gaba kuma abubuwan za su dawo.
Eh, ƙwarai.
Kuma dai kamar muka san duk tsanani yawa dai sauƙi na nan saboda haka muke fata insha Allah, insha Allah abinci zai ci gaba da samun sauƙi, sannan kuma za a ci gaba da noma, sannan kuma mutane za su samu da sauƙi.
Za a same shi,
Sannan muna kira ga masu sai da abinci nan da Allah su rangwanta ma kansu, su rangwanta ma mutane. Ba lallai mutum ya samu riba ɓatacciya ba. Kaɗan ka samu mai albarka ta yi.
Shi ya yi gaskiya.
Ka gani ko? Amma sai mutane su ta ɗora ma wannan amfani guri, sai ya kai kaza, sai ya kai kaza, sai ya kai kaza. Kuma shi farashi Allah ke sa shi. Ba mutum ba ne ba. Duk da kake gani kana da wata dabara, ba ta yi, ba ta yi. Idan kana son wake ya kai 5,000, to in Allah bai kashe ba, bai yiwa.
Ba zai yiwu ba, gaskiya ne.
Ko ma gwamnati ma ba ta shigo ba da abubuwan. Ka gane ko? Sannan kuma abin da za ka yi la'akari da, da bara waccan ɗin mutane masu noma awo suke, amma bara an yi noma, wanda ke awo yanzu ya koma da nashi. Kaga ba zai awo ba.
Gaskiya.
Wanda ke yi kaɗan ya ƙara faɗaɗa kuma ya ƙara samun ƙarhin. Ka gane ko? Irin noman da aka yi bara kuma ya yi na waccan. A wanda aka samu na gona ya yi na waccan.
Gaskiya.
Sannan kuma tallafin da aka samu na shi President Bola Ahmed Tinubu ya ƙara sosai. Dama ya mai da cimaka abin ɗaya daga cikin waɗanda zai faɗaɗa da tsaro da zaman lafiya, yana ɗaya daga cikin abin da gwamnatin shi ta sa ma gaba kenan. Saboda haka food security ɗin nan shine aka ba muhimmanci sosai. Za a ba da iri, za a ba da kayayyakin gona, za a ba da taki, da abubuwa da sauransu. Sannan kuma zaman lafiya insha Allah yana nan. Za a ɗauki ma mutum sama da 300,000 wanda za su je gandun daji su kula da gandun daji, saboda dai a samu noman dai.
Eh, a samu tsaro da kwanciyar.
Idan babu zaman lafiya, kaga babu noma.
Babu noma, gaskiya.
To, kai dalilin shi yasa muke so da Allah mutane su ba wannan bawan Allah goyon baya, su anshi wannan kira, su zage damtse ga kuma dama an san mutanen Zamfara jajirtattu ne. Duk Zamfara dai babu dai rago. Yanzu ina tabbatar ma inda Allah zai ɗauke min wannan lalura ta wannan abu ne, tsakanin da Allah arzikin da a Zamfara cikin shekara 2 sai ka in ka zo sai kai mamaki.
Ƙwarai, tabbas.
Saboda ni na sani irin noman da ake da na ka ga mutum guda ya noma buhu 5,000, 20,000.
Kuma duka in ka tambaya 'ya'yan shi ba su kai 20 ba. Ya za a yi? Ka ga yana ci da gari guda.
Eh, ƙwarai.
Kuma Zamfara kaɗai. Ka gani ko? Saboda haka Zamfara wannan albarka tana nan, kuma in Allah da za ta ci gaba da zama nan albarka ɗin. Wannan noman da aka sani kuma in Allah da zai dawo, kuma ga martaba ta tana nan, tana abin nan. Kuma ko yanda amfani ya sauƙi, ba wanda zai ce kuma ya faɗi. Ko akwai wanda ya faɗi? Noman da aka yi akwai wanda ya faɗi? Ba wanda ya noma wanda ya faɗi. Duk da ake cewa taki ya yi abin nan. Amma buhu dai ya yi ƙarfin buhu masara, ya yi ƙarfin buhun taki zamani. Buhun gero da taki ya yi ƙarfin.
Ya yi ƙarfi, gaskiya.
Sannan buhun taki guda kana iya, in ka zuba haka Allah ya ma abin albarka, yana iya buhu bakwai, takwas. Saboda haka ba wanda zai ce ya noma tsakanin da Allah ya faɗi.
Ya faɗi.
Ni gaskiya dai ina noma fa, saboda ni ma layi na ne.
Gaskiya ne.
Ba wanda zai bani labari ba, ni ma dama ni ma manomi ne.
Illa dai buri ne da mutane ya musu.
Yawwa, yawwa. Saboda ni ma noman nan na shige shi sama da shekara 20 ina noma, 25 zuwa 30 da duk ina noman nan. Tun ina yi da hannuna har ya kasance kuma gonaka ana mani noma da sa, kaga na san shi. Saboda haka Zamfara wannan noman da ake yana da kyau sosai, sama dole mu yi ma kanmu sauƙi. Wannan ƙudurin da ake shi ke ƙara kawo mana matsala. Yanzu ba a cewa babu abinci, saboda Allah na cewa babu abinci. To, saboda haka wannan abincin da ake abin da Allah mutane su sauƙaƙa, su kula, kuma su taimaka da Allah su rage wannan guri. Kaɗan mai albarka ta yi yawa wanda ba ta da albarka. Saboda haka muna kira ga mutanen Zamfara, musamman masu manoma ɗin nan haka, su kula sosai, su rage guri bisa ga irin waɗannan abubuwa, a samu sauƙi. Duk ka neman mutane sauƙi, kai ma za ka ga sauƙi.
Ƙwarai.
Duk ka ga albarka, kai ma za ka ga albarka. Duk ka sauƙaƙa, kai ma Allah zai sauƙaƙa ma. Allah ya ce ku tausaya ma na ƙasa gare ku, na sama shi ma sai ya tausaya.
Eh, ƙwarai gaskiya. Lallai. To, bisa duk waɗannan ƙoƙari da kuma muhimman abubuwa da ake aiwatarwa na wayar da kan al'umma dangane da shi wannan lamari, ban sani ba ko a hukumance akwai damar da ta ba ku ko kuma wata hukuma da ita gwamnati za ta iya amfani da ita wajen ganin tana tanƙwasa irin masu aiwatar da ita wannan ɗabi'a. Musamman gwamnati na iya ƙoƙarinta wajen shigo da abinci da rage haraji da sauransu, amma har wa yau dai suna nan suna azabtar da ma za a cewa al'umma. To akwai wani mataki bayan irin wannan na wayar da kai da ake yi, akwai wani mataki ƙila za a ce ƙila a tilasta mutum dole dole, kamar ƙila ya kasance a ɗan shirya wasu kamar task force waɗanda za su dinga zagayawa kasuwanni suna duban yadda mutane ke sayar da farashin kayayyaki?
To, ai baka sani ba. Ita gwamnati tumbin giwa ce, tana da hanyoyi da yawa, da yawa, da yawa. Akwai wani abu wanda za a bi nan ba ma sai an bi shago shago ko gida ba. Yanzu bari maka misali. Yanzu ba ga shi ana faɗakar wa ba bisa ga illolin ciko misali. Idan aka ga abin bai ba, na farko dai gwamnati sai ta ƙara yawan ƙaimi ga kayayyakin gona da noman da za a yi. Idan aka noma sosai, noma yayi yayi, mutum har ya tara, har ya zamanto ya tara, ya aje, bai samu riba ba, ya faɗi, baɗi zai yi? Sannan na biyu, in kuma gwamnati ma ta ba da dama 'yan kasuwa ta ƙara ba su dama su ƙara shigowa, su shigo da kayayyaki, su shigo da kayayyaki, har kayayyakin suka amfana, suka yawa da su, wanda ya aje zai yi? Sannan na uku, ita gwamnatin kanta ma tana iya zuwa ta sau consignment na jirgin ruwa na abincin ma. Kuma ta sa, ka san akwai rumbuna na gwamnati. Gwamnatin tarayya tana yi, gwamnatin jiha ma tana yi. Ta sa waɗannan hatsi ciki, ta raba farashin. In ana sai da abu 1,000, ta sai da shi 500. Ba a sai wanda ya ciko ya zai? Hanyoyin suna da yawa, ba wai sai an bi wai abu nan ba. Saboda shi dama ko ga musulunci mutum bai iya sa farashi, price control dama Allah ke yi. Dama Allah ke yi. Turawa ne suke waɗannan. Dama farashi dama na Allah ne. Amma dai mu ke tsananta ma kanmu ya junanmu, ka sa ma abu buri ka ɓoye sai ka ci kaza. Yanzu misali wanda ke da abin nan ana sai da buhu kamar misali 70,000, 70,000. Sai mutum ya ce yana son ya riba 10,000, 80,000. Kaga Amma kar ka samu 73,000 da biyu, kana da buhunan ka da yawa sai ka abincin.
abin yayi. samu. Sai ka haɗa
Sannan ajiyar nan da kai gani matsala ne. Inda kuɗin ake jujjuyawa kamin lokacin kuma sai ka ga wasu sun kai, kuma sai ka ga riba, ka samu albarka, kuma Allah ya ma biɗarka albarka, kuma ka samu lada.
Ƙwarai.
Saboda shi kanshi abinci noma shi lada ne, saida shi lada ne.
Ƙwarai.
Ka gane ko? Ka ɗai je ka sayo ka aje a saya lada, duk da biyan ka za a yi, lada kake samu. Amma kuma ka turke ka ɓoye, Zunubi ake samu. Zunubi ake samu. Malamin da muka yi abin nan ranar Alhamis can a babbar kasuwa ya bani cewa lalle ilaihi zunubi ne mai ƙarfi ciko. Na ka ɓoye ka ce sai ya ɗaga sannan ka saida, to zunubi mai ƙarfi. Amma kamar yadda aka yi bayani, idan mutum kayan shi ne ya noma ya aje, shi kenan. Sannan kuma ko ciko ɗin akwai wanda shari'a ta yarda da shi, akwai wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Shari'a ta haramta duk wani abu na ci a ɓoye shi.
Wanda dai ba na sayarwa na za su ci abinci, eh, ƙwarai lalle.
Yawa, duk da wanda mutane Yawa, eh. Kaga kamar irin su tashi, kaga ba ruwan wannan abu da haka. Kana iya cin abinci
kamar abinci ba dole sai tashi ba, gaskiya, ƙwarai.
To su gyaɗa su waɗannan abu. Amma a ce gero, dawa, masara, shinkafa, wake, waken suya, duka waɗannan haramu ne.
A gaskiya ne.
Saboda haka mutane su diba su kiyaye, saboda ɗabi'un da tarbiyyar mu, mu duka musulmi ne.
Eh, ƙwarai.
Saboda haka akwai hanyoyi da dama wanda gwamnati ita za ta yi ƙoƙari ta ga ta dakatar da abin. Kuma ikon Allah da ka ga yanzu bisa ga tsakanin da Allah ka ga akwai bambanci.
A sosai.
Bara da aka sha wahala, bana an sha ta. To, taimako ne na Allah, kuma gwamnati ta shigo ita ma ta ba da gudunmawa saboda a samu sauƙi, kuma sauƙin har za ku shi. Yanzu ka ga misali, bara shinkafa yadda ta kai 4,500. Yanzu ka ga mai kyan 3,600, 3,500. Kaga an samu wata sauƙi 1,000 da wani abu.
Eh, ƙwarai.
To ka gani, saboda haka sauƙi kuma kowa yana son shi.
Cikin ma 'yan kasuwar ba su ma ba da haɗin kai wajen
rangwame kuma kowa ya sauƙaƙa shi ma zai ga sauƙi. Saboda haka muke kira da mutane da Allah su taimaka su daina wannan ɗabi'a ta wannan ciko. Akwai sana'o'i iri-iri, su koma cikin sana'o'i iri-iri. Ga sana'a dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arzikin duniya yana da yawanci kasuwanci ne dama. Kasuwanci, noma da kiwo, kasuwanci su ne. Su suka yi yawa, kashi 99 yana arziki yana wurin kasuwanci. Saboda haka duk abin da zaka so ka sa da akwai albarka ciki. Amma baka wani ba ka jira. Kaga ka zama ɗan tsugune da gora kenan. Kaga irin wannan matsala ne. To shi yasa muke so mutane da Allah su diba al'amuran da ke ta yaya yana abin nan. Sannan kuma ɓoye kayayyakin nan yana hana gwamnati ta samu haraji. Ka gane ko? Kaga misali ko kasuwa ana shigar da kayayyaki ana ba da receipt na abin nan. To an zo an damare, ina kuɗin shiga to?
Babu, gaskiya babu.
Waɗannan kuɗi su suke ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Amma abin da za a jujjuya su an zo an aje shi wuri guda. Kaga abu bai ba. To shi yasa muke so da Allah a ƙara gaya wa mutane, a lura da mutane da Allah su kiyaye, su sauƙaƙa saboda kuma a samu sauƙi. Kamin ita gwamnati kuma ta san yadda za ta yi, saboda ita gwamnati tumbi biyu ce, kuma duk abin da ake tana sane. Yanzu wannan maganar da ake nan gurin, bai kai sati sai ya je teburin shugaban ƙasa wallahi.
Eh, ƙwarai.
Sai an rubuta ma shugaban ƙasa bisa ga wannan abu, bai sati 2 sai shugaban ƙasa ya ga wannan abu. To saboda haka kaga irin waɗannan abubuwa, duk abubuwan da mutane suke so gwamnati ta sani, duk abin da mutane suke yi gwamnati ta sani, duk abubuwan da ke ci ma mutane tuwo a ƙwarya gwamnati ta sani. Saboda haka ana iya sanar da ita kuma tana sanin abin da yake samu. Mutane kuma su sani cewa su ma akwai rawar da za su taimaka su taka ga ci gaban ƙasar nan. Shi wadata ƙasa ga abinci dama aiki ne na kowa da kowa. Sai ka je ka noma, kana cin buhu 7, ka noma buhu 20. Kaga kai ma ka bayar da gudunmuwa ga ciyar da al'umma, ka da raya ma al'umma.
Gaskiya.
Duk da wai kuɗi ka sa ka abu ne, amma ka ciyar da al'umma, akwai lada mai yawa cikin al'amari da kuma albarka. Saboda haka amma tauye wannan kuma ka tauye al'umma.
Al'umma, ƙwarai.
Tauye al'umma ne. Saboda haka yanzu mai ƙaramin ƙarfi wanda ke da ɗan albashi 70,000, ana sai da abu ya haura. To duka ya za yi? Ai bai wata guda. Ai bai wata guda. Amma ka sayo da sauƙi, ka sa abin da za ka samu sauƙi.
Na'am.
To shi zanya kuma yanda matsalar take, shi wannan ɓoye amfanin gona kamar da ka san fetur ne. Idan fetur ya ƙaranci yana shawo wasu abubuwa. Shi ma wannan abincin shi ma yana shawo wasu abubuwa. Bari in baka misali. Duk aka ce ma abinci na tsada. Duk aka ce ma abinci na tsada, to sai ka ga kayan cefane shi ma sun ɗaga. Ka gane abin da nake?
Eh, na fahimci abin.
Aka ce gero yana tsada, sai ka ga tashi ya ɗaga.
Ya ɗaga.
Sai ka ga da kalwa ta ɗaga. Ka gane abin da nake nufi ko?
Eh, ƙwarai.
Su kanwa ɗin nan ɗagawa za su yi. Nama ma ɗagawa za su yi. Idan abinci yana tsada, to duk wasu abubuwan nan duk sai ya shahe su. Kamar fetur ne, da fetur ya zama ba shi, su diesel su mene, hatta magin da zaka da su da pure water ɗin nan, duk nan ciki za a hitar da kuɗin. To shi ma haka abinci yake. Da zarar abinci ya ɗaga, to sai ya shahi waɗannan dangogin shi na tare da su. Ina fata ka gane. Saboda haka da zarar ya yi sauƙi, Abubuwa kuma za su yi sauƙi insha Allah. To kamar da na ma bayani cewa idan fetur ya ɗaga, za ga abubuwa masu sun ɗaga, transportation su ne Da za a har da kayan masarufi da su ne za a ce Ai gas kaza, ai daga ɗauko mota daga Lagos zuwa kaza kaza ake bada.
zai ƙara. Za su ƙara. Kaza,
To nan kuma suke son su mai da kuɗin su. To haka shi ma abinci yake. Da zarar abinci ya ɗaga, za ga waɗannan 'yan kayayyakin na cefanen shi ma ya ɗaga. To shi yasa muke so mutane su lura da Allah, su ba da haɗin kai ga gwamnati a samu sauƙi, saboda abinci akwai shi dai. Ba wanda zai ce yanzu ana yunwa, sai dai fatara. To muna da wadataccen abinci insha Allah, har kuma damina Allah ya sauka da ita, Allah ya sauka mana damina mai albarka kuma ya yalwata shi, ba mu ruwa na rahama, kuma Allah ya zauna da mu lafiya. Shi yasa muke so da Allah mutane su kula ƙwarai da gaske waɗannan abubuwa na ciko, ko ba a daina shi ba, a rangwanta sosai.
Rangwanta,
A rangwanta sosai, saboda ai dama wani yana aje kuɗin ne kada su lalace misali. Amma mutum ya abu na ka sa maganin ƙwari, ka abu nan ba wanda za ta wata 6, wata 4 ka sai da mutane bai sani ba, sun je sun ci sun kawo da mana.
Dole za su cutar Gaskiya ƙwarai.
To ka gani, shi ya sanya.
To ranka daɗe, muna godiya sosai. Lura da kusan in ce lokaci ya riga ɗaga mana hannu, ina ganin za mu ja laburan shirin a nan, sai kuma wani lokaci idan mun sake gayyato ka domin ka sake mana wani baje koli dangane da muhimman shirarruwa da tsare-tsare da kuke aiwatarwa domin ganin ana ilmantarwa da faɗakar da al'umma a faɗin ƙasar nan. Muna godiya sosai.
To ni ma na gode ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun amfana kuma kun ilmantu, wanda kuma wannan ya zan kamar wata izina da ya kamata a ce kowane mu ya kiyaye domin ganin cewar al'umma sun samu sauƙi a faɗin ƙasar nan. A madadin kowa da kowa, ni da na shirya na gabatar, Bello Sani Maradun, nake ce maku Allah ya kai mu wani makon lami lafiya.